Wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da 'yan jarida biyu da wasu daga cikin iyalansu a jihar Kaduna. 'Yan bindigar sun kai farmaki ne a gidajen 'yan jaridar da ke ƙauyen Danhohu a ƙaramar hukumar Chikun ta jihar, inda suka yi awon gaba da ɗan jaridar da ke aiki a jaridar The Nation, Alhaji Abdulgafar Alabelewe, da na jaridar Blueprint, Abdulrahim Abdu, da kuma matansu da 'ya'yansu. Alhaji Alabelewe, wanda shine shugaban ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Kaduna a halin yanzu. Wani mutum ɗaya daga cikin 'yan uwan waɗanda abin ya shafa, Taufik Olayemi, ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce 'yan bindigar sun farwa al'ummar ne da misalin ƙarfe 10:30 na daren ranar Asabar, inda suka fara harbe-harbe ba ƙaƙƙautawa, daga bisani kuma suka aiwatar da aniyar tasu. Mutumin ya ce 'yan ta'addan sun yi garkuwa da Alhaji Alabelewe da matarsa da 'ya'yansa biyu, yayin da aka yi garkuwa da Alhaji Abdu da matarsa, inda suka bar 'yarsu da bata da lafiya. Ya zuwa yanzu dai, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito, 'yan sanda ba su ce komai ba, kuma sun nemi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, ASP Mansur Hassan, wayarsa ba ta shiga har zuwa lokacin kammala wannan rahoto. Ismail Abba daga Jakadiya.